Jama'a, mun yi misali ko na yadda ake gyara sallah. Misalu lil julusi min saniyatihi wa akirati imami. Misalin mutumin da zai gyara sallarsa kuma dole ya zauna a raka'arsa ta biyu, kuma dole ya zauna a raka'ar ƙarshen imam. Dole ya zauna a raka'arsa ta biyu, dole kuma ya zauna a ta ƙarshen wane ne? Wannan mutum ne wannan. Iza adraka ihdal wustayaini, wani mutum ne ya samu ɗaya daga raka'o'in tsakiya, ai salisa kenan, ya samu raka'a ta uku. Kowa bai kawo hankalinsa. Ya samu raka'a ta nawa? Ina ta ɗaya bai samu ba, ina ta biyu bai samu ba, ya samu ta uku. Kafin a kawo ta huɗu haɓo ya zo, ya rasa raka'o'i nawa kenan? Raka'a uku ya rasa. Wacce ya samu? Ta uku. Ko? Ta uku ɗin nan a wajen wa? A wajen liman. Shi a wajen shi wace ce wannan? Ta ɗaya ce. Ta uku ce a wajen liman, shi a wajen shi ta nawa? Yawwa. To shine mala ya ce wa tafutuhul ulayayn, rakawai biyun farko sun tsere mishi bisabaqi, an riga shi fara sallah sannan ya zo. Warrabiya ta huɗu ma sai ta tsere mishi. Ita me yasa aka ta tsere mishi? Bin ru'afi, saboda mene? To huna a nan yuqaddimul bina, zai fara gina sallarsa. Raka ƙarshe zai fara cikowa. Raka ƙarshe fayati bin raka, zai kawo raka ta huɗu bil fatiha da mene? Karatun fatiha zalla ko? Kuma sirrin asirce, li'annaha, domin raka'an nan da zai kawo arrabi'a ita ce ta nawa? A wajen wa? A wajen liman. A wajen shi ba. Dama raka'a ta biyu tana da zama ko ba ta da shi? Ta hudun liman akwai zama ko babu? To ya zauna a madadin zamansa, a madadin zaman ya biya wa kanshi buƙata, ya biya wa liman buƙata. Jama'a mun gane ko? To sai ya zauna, li'annaha saniyatahu, domin ita ce raka'a ta nawa wajen shi? Wa akiratu imami, ita ce ta ƙarshen wane? Jama'a duk kun gane? To yanzu yayi tahiya, saura raka'a nawa ke bin sa? Summa yukammilul ulayayn, sai ya tashi ya ciko biyun farko da bai samu ba, bi ummil qur'ani wa suratin jaharan, ya karanta fatiha da sura a bayyane, wala julusa bainahuma ko ba zai zauna a tsakaninsu ba, zai kawo su a jere. Wato samma wannan sallah a wajen malamai ita suka raɗa wa suna al-maqluba, juyayya, juyayya sallah kenan. An fara da ƙarshenta, an gama da farkonta. Ko ya kammala ƙarshe sannan ya zo ya rama. To wannan kaman ba wahala ko? Wannan haka muke so a yi ta sauƙin. To ga ta ƙarshe. Misali lil julusi fi saniyati, misalin mutum zai zauna a raka'a ta biyu, walau lam takun akhiratal imami, ko da ba ta ƙarshen liman bace, ko da ba ta ƙarshen liman bace, zai zauna ta biyunsa. Wal julusi li akhiratihi aidan, kuma zai zauna ta ƙarshen liman, zai zauna a ta biyunsa ko da ba ta ƙarshen liman bace, sannan kuma zai zauna a ta ƙarshen liman aidan. Huna a nan yudriku saniya, Nan mutum ya samu raka'a ta biyu ne mal imami, tare da wane? A sallan azhar ko la'asar ko isha. Wa tafutuhul ula bisabqi, ta farko ta tsere masa, bai zo masallaci ba a lokacin. Wal akhiratani, guda biyun ƙarshe kuma sun tsere masa. Ya samu, ya rasa raka'an farko, sai ya samu ta nawa? Ta biyu. Sannan biyun ƙarshe kuma raka nawa ya rasa? Raka nawa ya rasa? Ya samu nawa? Yawwa, jama'a mun gane ko? Bin ru'afi, haɓo ne yasa ya fita bai samu biyun ƙarshe ba. Fa yuqaddimul bina, sai ya fara ginawa ko raka ƙarshe kenan, kal'ada, kamar dai yadda mun saba da wannan. Fa yati bi raka'atin bi ummil qur'ani sirran, sai ya kawo wace raka'a ya karanta Fatiha a asirce. A wajen shi ta nawa ce wannan? A wajen liman. Liman ba ya cika sallar shi na? Liman ya cika sallolin shi ce. Ta nawa ce to? A wajen liman ta uku. Saboda me? Saboda bai sami, ya samu ta biyu. A wajen liman wannan ta nawa ce? Ta uku ce. Amma a wajen shi shi me to dole zai zauna ya tahiya. Ga ta dai ba ta biyun liman ba ce, ba ta ƙarshen liman ba ce, ba gurin zama ba ne a wajen liman, amma shi kuma a wajensa menene? Eh, to sai ya zauna sai ya tahiya. Jama'a mun gane wannan ko? Wa yajlisu, zai zauna, li'anna hasaniyatahu, domin raka'a ta nawa ce? Ta biyunsa ce. Wa in lam takun akhiratal imami, duk da cewa yi ba ita ce ta ƙarshe ta liman ba. Haka ne ko? Summa yati bi raka'atin kazalika, sannan sai ya kawo wata raka'a ita ma mai Fatiha zalla babu sura. Wa yajlisu aidan, zai yi mata zama. Saboda mene? Li'annaha akhiratal imami, li'annaha, domin ta ƙarshen waye, dole zai zauna. Sun ya ci bi raka'atil qada, sannan ya kawo raka'an farko da ya rasa, bi fatihatin wa suratin jaharan. Fa salatuhu kullu raka'atin min bi julusin, kowace raka'a ya mata zaman tahiya. Sallah mai raka'a huɗu, tahiya huɗu. Sallah mai raka'a huɗu. To kaga ya zo ya samu raka'a ta nawa? Ta biyu. Liman ya zaunar da shi ko bai zaunar da shi ba? Ya samu raka'a ɗaya kuma ya yi tahiya ɗaya, sai haɓo ya ɓalle, ba sai ya fita ba? To da ya dawo ba sai ya kawo ɗaya ya haɗa ta da ɗaya da ya samu da liman ba, sai ya zauna. Kaga ita ma ta sake samun tahiya. Da ya sake miƙewa sai ya kawo ta ƙarshen liman, haka ne ko? Ita ma sai ya zauna ya mata tahiya. Tahiya nawa kenan? Raka'a uku. To sai kuma ya kawo ta farko da ya rasa, zai tahiya ko a tsaye zai sallama? Ita ake ce mata Ummul julus, eh, uwar zama ke. Duk rakawo'in suna da kuma ba ƙabli ba ƙabli ba ba. Fasalatu kullu raka'atin minha bi julusi. Jama'a mun gane wannan ko? Wa tushbi, wannan yayi kama da hazi sura idraku hadir saniya, mazaunin gida idan ya samu raka'a ta biyu, mazaunin gida sai ya zo ya bi matafi, matafi ya yi raka'a ɗaya, sai mazaunin gida sai ya zo ya bi shi, ya samu raka'a nawa? Ya samu raka'a ɗaya. Matafi ya yi tahiya ya sallama, Saura nawa? Saura uku akan wannan. Shi ma idan ya tashi sai ya kawo mai Fatiha da sura, sai ya zauna. Ko? Idan ya sake tashi sai ya kawo mai Fatiha da sura, sai ya zauna. Sannan ya tashi ya kawo mai Fatiha da sura, sannan ya zauna ya tahiya ya sallama. Ita ma dukkan ta zama. Shi ne ya ce wa tushbihu hazihi sura, wannan surar ta yi kama da idraku hadirin, mazaunin gida ya samu asaniya ma'a musafirin, ko raka ta biyu tare da wane? Fa innal hadir yaf'alu misli ma sabaqa, mazaunin gida zai aikata irin abin da ya gabata, ko? To yaya shine abin da muka faɗa ne, sai dai kullum ku sai ku rude ku yi shiru. Mazaunin matafiye raka nawa yake a sallah? Mazauni ba. Idan ka bi matafiyi zai yi biyu ya sallama, sai ka tashi ka ciko. Haka ne ko? To shikenan sai baka samu raka'a ɗaya ba, kuma gashi matafiyi, sai ka zo ka samu ta biyu, ya yi fatiha ya yi sura ya zauna, ya zaunar da kai a raka'a nawa? Ɗaya. Akwai zama a raka'a ɗaya ne? To amma limamin ka zai saka ka zauna. Haka ne ko? Kuka zauna ya yi ta yi sai ya sallama, shi ya gama sallar shi, ya yi dadda wannan. To yanzu idan ka tashi za ka kawo irin wancan tsarin, sai ka kawo wace mai Fatiha zalla, domin ginawa za ka yi mai Fatiha zalla. Idan ka kawo ta, rakawoyinka sun zama nawa? Akwai zama ko babu? In Iraki kuma ita muke kai. Amma wa mazhabul andalusiyina khilafa ma taqaddama, su mutanen Andalus ba irin wannan ba suke yi ba, li'annahum la yarawna al-julusa illa min saniyatil bani. Kar ka zauna, ba ruwanka da liman. In kun rabu da liman kawai ka rabu da shi, kawai ka nemi raka'a ka ta biyu ka zauna, sannan ka ciko sauran rakawoyinka. Amma wannan da muka yi tafi wahala, tafi kyau. Yawa, to shi ma yau nan za mu tsaya. Wato abin da ba ku gane ba kuma ya kamata ku gane shine abubuwa biyu ne suka hau kan mai rama sallan. Akwai ramuwa, akwai ginawa. Idan zai gina sallarsa, to kaga shine zai yi wannan tsarin, sannan daga baya sai ya zo ya rama abin da ya rasa. Kaga mutum ya bi matafiyi sallah, bai tsere masa da raka'a ko ɗaya ba, ya yi raka'a biyu sai ya sallama. Idan mutum ya tashi, ina ce me ya kamata yi? Zai ciko biyun ƙarshe ne masu Fatiha zalla. Ba shi kenan ba wani matsala ba, haka ne ko? To amma a nan akwai ramuwa, bai samu raka'an farko ba, akwai kuma cikawa, shine bina'i. To yanzu an zaɓi cewa ya cika ɗin, zai fara da cikawa, daga baya kuma sai ya rama. Haka ne ko? To idan ya kawo raka'a ɗaya, ga ɗaya ya samu, sun zama nawa kenan? To raka'a biyu a ƙa'idar sallah tana da zaman tahiya. Ka gane ko? To sai ya zauna ya tahiya, domin shi yanzu a wajen shi biyu ne. Haka ne ko? Idan ya tashi, wannan ta huɗu ce a ƙa'idar ciko sallah, ana dai bin sa ɗaya can, ko ba gaba? To raka'a ta huɗu kuwa tana da zama ko ba ta da zama? To nan ma zai sake zama. Ga ta dai ɗaya ce, amma kuma ta nawa ce? Zai mata tahiya, sannan sai ya tashi ya kawo wacce bai samu ba ta farko. Saboda haka kaga abu biyu ne ya hau kan shi, akwai cikawa, akwai ramawa. To ramawan zai fara ko cikawa? To dole ya wannan tsarin ku. Ka fahimta? To madalla.